عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah ta'ala da ya haɗa mu a wannan guri bakin titi kuma da ke nan anguwa Area 1 ko kuma a wannan lokaci a kusan yana ga ƙarfe 10 ne kusa. Wadda a yau a lissafin kwanaki yau muna 6 ga watan 1 biyu ko a kira sun faɗi kuskure can ma ɗazu muka ce 4 ga wata, a ce yau kuma dama watan daga ran Monday, yau 6 ga watan 2 miladiya 2021, wanda ya daidai da 27 ga watan Jumada Akira, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1442. Bayan haka yan uwa, ne mana barka da haɗuwa a wannan guri mai albarka. A maluma da suka gabata sun yi wa'azuzzuka daban-daban. Gani nake kamar zan yi koyi da su, zan yi koyi da su sai ya zama wa'azin kamar mutum ɗaya ne ya yi. Ko ba haka ba ne ba? Abin da ya faru shine da ya sa ɗan adam yake sabon Allah, yake rena ma Allah, yake yin abin da ya ga dama, yake ganin in an mutu an tafi kenan har abada ba za a dawo ba, yake ganin babu ranar da za a yi taro a yi tonon asiri. Gani yake ayoyin da ake karantawa irin su yau makulla sara'i ba su tabbata ba a aƙidarsa. Shi dai gani yake waɗansu irin wake-wake ne ake karantawa. Duk abin da ya sanya yake wannan, ya manta da asali ne, ya manta da asali. Duk warkin nan da kake yi, mancewa da asalin ka kai. Bari mu ɗauko hadisi cikin Arba'unan Nawawi, hadisi na 4 in ba na manta ba. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud ne in ba na manta ba. E koro bayanai can yake cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batn ummihi 40 yawman nutfatan. Inna ahadakum, lalle ɗayan ku, yujma'u khalquhu, ana totalin halittarsa ne, fi batn ummihi, a cikin mahaifiyarsa, 40 yawman, tsawon kwana 40, nutfatan, yana ɗigon mani. Kun ji totally na farko kenan, an gane? Thumma yakunu alakatan, sai kai plus nutfatan alakatan, ko ba ka ba ne ba? Nutfatan plus alakatan, thumma an misla zalika, ya zama gudan jini kwatankwacin haka.
Thumma yakunu mudghatan, sannan ya zama gudan nama tsoka, shi ma 40 yawman bisa misla zalika, wato kwatankwacin kwana 40 nan, 40 plus 40 plus 40, kwanan ka nawa? 120. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Da za ka ɗauki sharhin da babban malami Ibn Rajab al-Hanbali da ya ma wannan hadisin, za ka ga a ƙarƙashin wannan hadisin cikin sharhin da yake ya kawo wani hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito shi, da Imam Ahmad ya yi takririnsa a cikin Musnad ɗin shi, yake cewa a lokacin da ɗan adam ya sadu da iyalinsa, kafin ya sadu da ita akwai wani mala'ika da aka wakilta a mahaifan. Akwai mala'ikan da aka wakilta a mahaifan, jira yake, an ba shi mahaifan wanke ke babu komai ciki. Sanda ka auro ta ana sa labule, idan ka ci mani a cikin mahaifan an samu hayaniya kenan ko? To shi mala'ikan ba zai yadda ba, zai ce ɗazu ko kwanakin baya gadin wurin da ba haka aka ba shi, amma da ya zubar ba zai kai, tunda komai Allah ke mai yiwuwa Allah ne sa a aji, sai ya kwashe manin ya kai wurin Allah. Ya Allah, ka ba ni gadin wuri shararre, gashi kuma ka ga abin da gani, a zubar da ko a yaƙi. Idan an yi nufin za a halicci Abdullahi ne ko, to sai Allah ce kuma ma ka ajiye. Da ya koma ya ajiye, sai ya kaddara yanzu kan an ba shi gadin mani. Yana cikin gadin wannan mani, idan mani ya kwana 40 sai ya canza. Kiftawa ido, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kafin kaula su je ta daure nono, tuni al'amarin Allah ya zai ya buɗe ido sai ga kuma ya koma jini. Subhanallah, sai ya rana ajiyar da aka ba shi da gadi ya expire, ya lalace, sai ya ɗauka ya lalace, sai ce to yanzu bai ga ta zama ba, sai ya sake sharewa ya fashi gaba ɗaya ya kai wurin Allah. Ya Allah, ka ga yadda ya koma kuma in Abdullahi na nan da rabon zai zo duniyar nan, sai Allah ya ce to shi kenan, je ka mayar. Shi ma daga nan sai sake kaddara cewa an ba shi gadin wannan jinin. Idan ya kwana 40 kuma ya taɓa, sai yanzu kuma ya daskare ya koma tsoka. Subhanallah, sai ya sake ɗauka ya kai wurin Allah. Allah ya ce to koma je ka aji, sai ya zo ya ajiye. Kuma yusalu ilayhi malak, haka hadisi ya ci gaba. Sai a ainihin aiko da mala'ika ya zuwa ga wannan gangan ko kuma tsokar a haka. Bayan kuku fihi ruha, sai ya hura rai a cikin wannan tsoka ɗin. Ka ji yadda ake gina ta matakai matakai, me ya kai ka ga warki? Lokacin da mala'ikan ya ɗauki mani ya tafi da shi can, kai Abdullahi, inda Allah ya ba da umarni a zubar fa, da an zubar da kai kenan fa. Ba za ka yi kuka da tsoron Allah ba. Yanzu da ba kai ba ne a gina haka. Wanda ya wannan irin tsarin matakai matakai ba yayi a haka, wai don ka zo ka bi tsarin shi ne, ka yi zaman jira sai ya umarce ka, kuma in ya umarce ka ka ci gaba da yi, kar ka yarda ka saba dokar shi. Shi yasa ya ka daki daki, in ba haka ba innama amruhu idza arada shay'an Ba sai ka zo ta hanyar uba ko uwa ba. Allah wallahi, ina Annabi Isa? Kai ba gan shi ba? Baka ji labarin shi ba? Sai ka gan shi kenan, tunda ka ji labarin Annabi Isa. Shi uban namu gaba ɗaya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kulluna min Adam wa Adam min turab. Dukkan mu daga Annabi Adam. Annabi Adam kuma daga turab, kasa wanda muke taka. Bari ka ji wata hikima kuma. Ka karanta tafsir al-Imam al-Qurtubi, mujallad na farko, a ƙarƙashin ayan da Allah ke cewa wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allam har zuwa ƙarshen sai. Karkashin wannan aya za ka duba tafsir na al-Imam al-Qurtubi, Jami'ul Ahkam, al-Jami' li Ahkam al-Qur'an, sunan tafsirin kenan. Mujallad na farko cewa yayi lokacin da Allah ta'ala ya nufi halittar Annabi Adam, mala'ika ya turo wani mala'ika daban, ya turo ya ce je ka a kukurfurin ƙasashen ƙasa ka ɗebo, ka ɗebo, ka je ka ɗebo wuri mai tauri da wuri mai laushi da wuri jajaja da wuri ja da wuri fari da wuri kaza duka da wurare sahara duka ɗebo ka har haɗa ka kawo. Da mala'ikan ya zo, duk wannan cikin kudura ilahiyya ne. Mala'ikan na zuwa ya miƙa hannu zai damke wani wurin, sai ƙasa ta ce a'a, bai yadda ka ɗebe ni ba. Wa ya kuka? Allah ya ce ɗebo ki kuma kina gardama. A ai da an gaya ma bai yadda ka ɗebe ni ba. Kai jama'a, gardama ƙasar ce ana so a fitar da zuri'ar annabi, a fitar da Annabi Adamu tukunna kafin a zo kanka kai ɗan tsige ne. Ƙasa ta ci lokaci duk inda ya taɓa ni ne Faransa. In ya koma Sokoto zai ɗebo a to ba ni ba ka taɓo daga can Kano ko ka taɓo daga can ba, ai ce ne haka. In ya tafi Kamaru ce a to ai ni ne, ni ce ne. Duk inda ya zagaya a ƙarshe ya koma wurin Allah. Wannan ana son a karantar da wani irin darasi ne na yadda aka samar da kai asalin ka tukunai da aka yi wahalar samar da asali kafin a zo kanka da ka fito daga mani. Daga nan mala'ika sai koma wurin Allah, shi ya Allah na yi na yi taki. Sai Allah ya turo wani mala'ika, ba wajen kar ka karo da wancan aya la ya suna Allah, a ba wai ya saba Allah ba, kudura ce ta Allah ta'ala, haka ya kaddara hakan zai faru. Kun fahimta jama'a? Don haka daga nan ya turo wani mala'ika, mala'ikan na zuwa ya mika hannu zai tafka ƙasa sai tauri, billahi da ƙarfin ya yi kwato ta. Allah da ƙarfin ba da ya kwato ce in koma in saba ma Allah kin isa, billahi da sai na ɗibe. In ya ɗebo nan, in ya je can zai cafka ta ke haka ya dinga gardama. Daga nan ya ɗebo, sai da ya ɗebo wallahi. Shi yasa ka ga mutane daban-daban, akwai baki, akwai fari, fari fari, zabaya, gajere, wada, dogo mai gemu, wani bai da gemu, ko ba haka ba ne ba, wani ga jiki ba tumbi, wani kuma sai tumbi ba jiki, wani rago kuma, wani iya lalace da an taba shi faɗi yake, wani ya iya keke, wani bai iya keke ba, wani ga tsoro, wani ba tsoro. Duk ga shi nan da haka an gwargwadon yadda aka ɗan ɗebo ƙasa. Shi yasa za ka ga wani inda zan yi kenan wurin ku ba mai tashi ko kuwa, saboda an ɗebo sinadarinsa daga wuri mai tauri tauri.
Yashi tsakuwa tsakuwa za ka ji shi gaggar duk inda ka taba da lafiya lafiya. Ba allura yake sha ba, ba ya ci ƙwaya, haka Allah ya ce. Ka san ko zuwa ba muke jajircewa ta irin wuraren na aka nemo dan daga can muke tare da shi ruwa. Amma wallahi wani dan zaman da za mu yi wallahi zai kasa zama. Shi kai wallahi na gaji kai wa'azin nan, to ni wancan sati ma da ni aka tashi saboda rago ne. An ɗebo shi a wuri mai laushi, ka san akwai wuri mai laushi ina irin gefen rafin nan, tun ruwa bai zo ya ci ƙasa ba zuwa rubutu ta faɗi. To wani tana aka ɗebo shi ga yawan bacci ya wuri wa'azi. Ba kai na gani ba. Kun fahimta jama'a? Don haka haka aka yi. Daga nan sai da ya koma wurin Allah ya kai ma Allah ƙasar. Sai Allah ya ce to yaya kai da ita? Ya Allah ai ta yi kaddama sai na kwato ne duk inda ni ta ma kaddama shine na kwato. To shine baka bari wani a ina in dawo in saba maka ina sai na ɗigo. Sai Allah ta'ala ya ce to fa antal yawma malakul maut. Yau sunanka malakul maut. Allah wallahi kun ji jama'a, ko sojoji ba a zaɓen ragaye. Ha jari billahi da ka ganki kawai kai mai barna sai da kungiyar da kai. Amma da abu na ga wani soja ma yana yin wani ko zai bi ne ta cikin da zaga ko ba yana bin daga kamar zai faɗi. Shi wanda ake bi kuma kyam haka ya wuce a cikin ga soja zai faɗi. Ba a zaɓen soja rago. Kun gane jama'a? Don haka Allah ta'ala ya ce fa antal yau malakal maut, don in ka zo kowane waye billahi da cakko shi za ka yi, za ka kalli kuɗin shi ba, ba za ka kalli kuɗin a menene ƙarfin shi ba, komi isan shi, komi jama'a billahi da zuciya za ka gani ka ɗauko shi. Ina Annabi Dauda alaihi salam? Annabi Dauda yana da turki da yawa kafin a kai cikin gidan shi, amma me ya faru? Annabawa Allah ba su zaɓi wajen barin duniya ne. In mala'ika mutuwa ya ce za ka tafi, in ya ce eh shi ke nan, ce ba yau ba, sai mala'ika ya koma. Annabawa Allah haka Allah ba su wannan izza ne. Annabi Dauda bai nan, sai security kawai su ne a gidajen ran da za a karɓi rayuwar shi. Sai ga mala'ika ya taho, mala'ika ya taho a tura da kakan shi zai tafuwa. Yana zuwa ko sallama bai yi ba, ba magana da to an koya min sallama tsakanin mala'ika ina ba ruwan shi yayi sallama ba sallama. Yana zuwa ya yi a cikin al'umma sunan Annabi Dauda. Da ya tsaya haka can ya duba ya duba ya duba, shi yana jima Annabi Dauda. Ga security su motsa mana, waye ɗan fashi ne ko waye? A wannan cikin bai tafuwa. Sun kalle shi sama da ƙasa, ta ina za a kama shi? Ba zai kawo ba. Ya wuce ya tafi tsakar gida, ya tsaya yana duba lungu lungu. Sai ga Annabi Dauda ya yawo. Yana dawowa sai security suka ce kai wani fa ya wuce a nan wani ya za tsaya ya dube dube dube, amma ya shiga cikin gida, mun kasa kama, mun rasa inda za su ina za mu kama. Annabi Dauda na shiga ya tarar da mutum a tsaye, sai ya dawa su haka ya zaga yana duba shi sosai, duba shi da kyau. Na gane ka, na gane ka. Sai ni ne wa kai ne mala'ikan mutuwa. Ce to a'a. Sai ya ce miki to za mu tafi ne? Ya ce ai to a mu tafi kawai. Ai ni nan an zo ma haka aka ce da za ka ce za ka tafi, me ka tanada? A me ka shiga tsakanin Allah? Yanzu wani ma ya fito za ka ce ai ƙarya ne ma kawai, ya zo maka tura mutane ce wallahi ƙarya ne, ko ma ka san wani. Kun gane jama'a? Don haka mala'ikan mutuwa kenan da ƙarfin shi da komai haka yake kwatar rai. Don har ka kai bawan Allah a lokacin da ba ka ganin ana barin mutane. Ai ire-iren waɗanda ne mala'ika ya ɗauka ya kai Allah ya ce ka bar shi, ba zai kai labari.
Wani sai an kusa mai, wani kawai jinin za a farar. A daidai wannan lokacin kaga mala'ika sai ya ainihin wato a umarce shi ya rubuta abubuwa guda huɗu, bi arba'i kalimat, wa yu'maru bi arba'i kalimat, sai a umarce shi da kalmomi guda huɗu. Bi katabi rizqi, ya rubuta arzikinsa, wa ajalihi, ya rubuta lokacinsa. Arzikinka an rubuta tuntuni, wallahi da na ɗanka an rubuta tuntuni. In an ce ka taimaki addinin Allah, ka cire ka bayar. Billahi la ilaha illallah. Daina tunanin kana tanada ma 'ya'yanka filaye, kana tanada musu motoci, kana tanada musu abubuwan more rayuwa. Aikin banza kake su akwai nasu kare na ma Allah wa yake. A tun ba rena ma Allah, wato kai kaɗai aka rubuta naka, shi ɗan naka ba rubuta nashi ba. Kana ma kanka rowa na lafiya. Bauta ka ba da dama Allah ya azurta ka rubuta maka da tuntuni ne dan kai tattalin wuri mai kyau a lahira ba mutuwar ka. Kana ba ta maka lokaci ne wallahi. Ko kun fahimta jama'a? Don haka mantawa da asali yasa kaga ake ta ainihin wannan saɓani. Bi katabi rizqihi aw qadari ko ajali wa shaqiyyin aw sa'id, a rubuta shi mutumin banza ne ko mutumin arziki ne, duk sai za a rubuta gaba ɗaya. Komai an rubuta kafin a yi ta, an riga an rubuta. Shi yasa wata aya ta zo, akwai wani darasi cikin aya, an yi minti biyu da Allah, inda Allah ke cewa wa in kuntum fi raibin mimma wa in kuntum ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arham ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yatawaffa ومنكم من يرد إلى أرذل الأمور لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. يا mutanen duniya, wa in kuntum fi raibin min al-ba'th, in kuna shakka dangane da in an mutu za a tashi, fa inna khalaqnakum min turab, ga sakona mun halice ku daga ƙasa annabi Adam, ثم من نطفة daga digon mani, ثم من علقة ga gudan jini, ثم من مضغة ga tsoka, mukhallaqatin halittacciya wanda aka halitte ta, wa ghayr mukhallaka akwai wanda kuma ba a halitte ta ba, aka farar da ita. Duk wannan zunubai ne na kujin mu maku bayani. Amma wa kirku fil arham, muka tabbatar a cikin mahaifa har ya zuwa lokacin da zai fita, ba ana a haɗa halittar shi gaba ɗaya. Wani kirkin arham ma na sha ila ajalin musamma, zuwa lokacin da aka ambata rana kaza a haife shi. Amma kuma wani abu, lokacin da ka zo duniya ka zuwa kana kuka, duk da kukan da kake fa kana rungume da hannunka haka. Malamai, wasu malamai suka fassara wannan kuka suka ce lokacin da kake cikin mahaifa zunguran uwa kake ka tana gaggawa ka fito ka gani ake yi, amma da ka fito ka kana faɗowa sai a maka ilhama haɗuran duniya. Ta ki za a tattara maka haɗuran irin za ka yi arzikin a hanyar Sokoto, za ka yi waye, za ka kwamata na abubuwa ne ga shi na waye, sai a jiro maka daga nan sai ka fashe da kuka. Wallahu a'lam. Haka waɗansu malaman tafsiri suke fassara wannan gaba, sai ka fashe da kuka. Amma duk da haka saboda bala'i ƙarfin hali hannunka na haka, wai ma'ana ka zo ka tara abin duniya, ba jaririn ke zuwa hannun shi haka ko alama. Amma zuciyar shi ya gama komai, in zai tafi lahira ko sai ya ce kun ga na tafi ba komai, duk abin da tara na bar muku, kun ga gani ko ban je muku da komai ko to ba ba haka suke ne. Da haka nukir fil arham ma nasha ila ajal thumma nukhrijukum tifla, sai mu fitar da kuɗin kayan ɗin jariri. Wa minkum man yatawaffa, cikin ku akwai wanda ake karɓar rayuwarsa yana kurciya, an sa mai ranar aure ko ba haka ba ne ba, wani ma sai an daura auren shike nan za a ce to sai ce duniya ga gani. Wata yarinya an sa mata a ranar aure, ga kyau kamar ita ta halitta kanta, amma Allah bai barta ba.
Ranar ɗaura auren sauran mintuna ne ma a ɗaura auren, jama'a sun cika cikin gidan ana ta gurgula ne, sai ga shi an koma kuma makoki na mutuwar ba ta je gidan mijin ba, ba ma ɗaura auren ba, ana shirye-shirye aka sanar da shi a tara. To kai me naka na buri tsakanin ka da Allah? Ga shi da an ce Allah ba mu aljanna sai ka ce amin. Tarju najata wa lam tablugh masalikaha inna safinata la tajri ala yabasin. تزود بالذي لا بد منه فإن الموت ميقات العباد. أترضى أن تكون رفيق قوم لهم زاد وأنت بغير زاد؟ كلا والله حتى إن باك ganin aya الذي خلق الموت والحياة fara gabatar da الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umri, daga cikin ku akwai wanda ake dawo da shi zuwa ga mafi kaskancin rayuwa. Wallahi sai dai ga ana gurgura shi a wurin za a ci masallaci. Ya tsufa to sai ya dora shi. Yaro lokacin nan jariri ya fi shi ma fasaha, ya fi shi ma wato abin marmari. Sai ka ji yaranka marasa imani na ce to tsohon nan fa gaskiya tun ba za mu ke jinya shi, ya kamata ya ke kai babu mutuwa. Na shaida mutumin da yaran suna raba kyaututtuka, ma'ana suna cewa duk wanda ya zo da labarin mutuwar mahaifin to yana da mota. Saboda suna ganin Allah ya ba uban abin kare abin duniya, abin duniyar suke kallo, sun manta da asalin su. Amma su da za a ce Allah ba su da fi amin. Wannan haɗari da haka arzalin umuri da kai la ya'lamu min ba'di ilmi shay'a wa tara al-ardha hamidatan. Ga wata aya ta ƙarshe, wa tara al-ardha hamidatan, kana ganin ƙasa hamidatan shimfiɗaɗɗiya. Fa idza anzal, ma'ana ta shimfiɗa a bushe take. Wa fa idza anzalna alaiha al-ma'a, idan mun saukar da ruwa a kanta, ihtarsa sai ta dan motsa, wa rabat ta kumbura, wa ambatat min kulli zawjin bahij, sai ta tsirar da duk wani abu mai sha'awa. Sai ga wajen nasin albaba in ciyayi ne na gefen hanya, damina ma kyanta daban ne. Yau kun san jujjuya wanda yanayi ana nuna maka cewa wannan ciyayi da ke mutuwa kai ma za ka ayoyi ne babbi an kudu afala tusirun. Ga ayoyi na kala kala akan hanyoyi daban-daban, waye waye ga shi nan. A ƙarshe jama'a, wallahi tsoron Allah wa'azuka sun shiga ciki. Wani nan ni da nake faɗin magana na raza, ban san ma zan faɗi waɗannan maganganu ba, amma na razana. Don haka mu zamanto masu razana. Kuma wato mu daina biye mai Yahudawa, muna sanar da kowa ya yi ƙoƙari, kowa ya ƙoƙari ya riƙa kiyaye abin da yake tahowa. Ba daga ganin sabon abu za ka karɓa ka ci ba. Yahudawa suna nan sun yi kulle-kulle. Ai hadisin can da manzon Allah ke cewa saura kiris su zo su ta samu a gaba su ta cinye maka kamar kattai a bakin akushi na abinci. Ba wa za su ta samu su ta harban mu, a'a, wasu abubuwa ne za su riƙa yi shi, muna ta ainihin ɗaukar shi, muna ɗaukar cututtuka don mu mutu. Kwaɗayin cin abu waje sai ga mun hallaka. Yanzu ga sanarwa da ake zuwa da shi wannan takunkumin nan, mu riƙa amfani da namu na cikin gida. Ka samu tela ya haɗa maka. Don wannan nasu da ke zuwa ba da kyalle aka yi ba, wasu kemikal ne aka harhaɗa shi ya koma kake ganin shi a haka. Sharri ne a wurin, corona ce a ciki, ita kai ta maka magana. Allah corona ce a ciki jama'a, ka je ka kalla da kyau, an tura maka ka kalla, ya yana na ana turawa, za a ga gashi nan ana nuna maka practical gashi nan yadda wannan kala ya haka wannan har a je kan asalin corona tana kan cikin abu. To ake sai an kashe mu. Ga allurar rigakafi da ake ta ƙoƙari sai an yi mana, wai tun mu sheka lafiya. So nawa ake mana allurar rigakafi muna ci mutuwa? Don lokaci bai shi yasa sai mu ki. Lokaci bai ba za su ki ba, lokaci bai ba sai muka ki abu. Kullum karuwa muke. Yau ma an haihu, yau ma wata mata ta haihu 'ya'ya uku, duka maza kuma rijal. La tulhihim tijaratu an bai farko an zikir lahi bai wa al'an mazajen da ake ta haihuwa ga sunan jama'a ai ta haihuwa. In Allah ba ka iko ka auri mata huɗu, Kowace ta zo da dozi na yaya. Yaya 40 da nawa kenan? 48. Jikoki 10,000. Ba matsala. Za a yi alfaharin ranar tashin alkiyama, amma da fatan su zama na ƙwarai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Alhamdulillah. Kun zo da babban malamin mu, Allah ya saka da alheri. A bakon ba da ba kana da cikin mu akwai wani kamar sarauci ya sa za mu ba barista Abila zai da turanci ku bayan minti 10 ko zuwa 15 domin ya zo karatu ba kada haƙuri kuma karatu ba ba ta yau kamar 8 da ya fara karatu a da kada haƙuri bana Abila bisa da fara da gama domin.